وعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. A wannan rana ta Lahadi wanda ya zo 20 ga watan Sha'aban, hijira 1447, kuma ya zama yau nawa? 8 ga watan 2, 2026. Allah ya kaddara mun shigo wannan ƙasa ta Faransa, a wannan babban birni na Paris, a wannan yanki na 77, a cikin wannan masallaci mun haɗu domin mu gana, mu gaisa, mu zumunta da 'yan uwa da muka samu waɗanda suka fito daga Najeriya da Nijar da Ghana da Kamaru da Chadi da Togo da Benin da Central Africa da sauran gurare domin mu sada zumunta, kuma mu yi amfani da wannan dama domin amfani da watan Ramadan da muke fuskanta mu ba da shawarwari guda 10 wanda mutum zai shiga a matsayin guzurin watan Ramadan. Wannan saƙonni guda 10 ina fata wani zai haddace su da ka, wani zai ɗauka, wani zai rubuta, wani zai haddace, domin za ka amfana da waɗannan saƙonni guda 10 in ka shiga Ramadana da su. Manyan abubuwan da muke gabatarwa a cikin watan Ramadan shine magana akan azumi, as-sawm.
Adabuhu, ahkamuhu, sauran hukunce-hukuncen da suka shafi azumi, don ba za ka shiga ibada ba ka santa ba. Na biyu, at-tahajjud wa qiyam Ramadan, magana akan yadda mutum zai amfani da watan Ramadana wajen yawaita sallah da yawaita nafilfili, wanda za mu ba da shawara ka riƙe wasu raka'o'i guda 40 kullum ka dinga yin su. Sannan na uku, magana akan karatun Alƙur'ani. Ramadana watan Ƙur'ani ne, unzila fihi alƙur'an, shahar Ramadan unzila fihi alƙur'an, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To Ramadan watan Ƙur'ani ne. Wa min al-laili fatahajjal bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Abu na huɗu, iftarus sa'im, bayar da gudunmawa da ciyar da masu azumi. Duk mai zuwa umara, mai zuwa haji zai ga yadda ake ba da abinci na sahur da na buɗe baki ga masu azumi. Sannan sai magana kan addu'a wa zikir, yadda mutum zai amfani da lokutansa na Ramadana ya yawaita addu'a da zikiri da karatun Alƙur'ani. Sai maganan iltimasu Lailatul Qadr, yaya mutum zai dace da daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Idan ka dace da Lailatul Qadri ya fi kai wata 1000 kana ibada, shekara 84 da wata 6. Sannan kuma ga itikaf, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Sannan kuma ga umara a cikin watan Ramadan. Umara a cikin watan Ramadana kamar haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga sadaqatul fitr, fitar da sadaqatul fitr da ake yin an gama azumi, wanda take zama kafara akan kurakuran da mutum ya aikata a cikin watan azumi, sai a wanke masa da wannan. Sai kuma salatul Eid, ita ce ta 10. So matsalolin sun zama guda nawa? Guda 10. Na farko azumi, na biyu sallah, na uku karatun Ƙur'ani, na huɗu addu'a da zikiri, na biyar shiga itikafi, na shida daren neman daren Lailatul Qadari, na bakwai me itikafi, na takwas sadaka, sai umara ko sai fiddakai, sai zakatul fitri, sai kuma salatul Eid. To fara da azumi. Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. A cikin wannan aya akwai saƙonni guda huɗu. Saƙo na farko, kira ga masu imani. Ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya. Kutiba alaikumus siyam. Da Allah ya kira masu imani, ashe masu imani ne suke azumi. Sai ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi. Kalman kutiba kamar an rubuta, ma'ana ya wajaba, furida, an wajabta muku yin azumi. Kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta la'allakum tattaqun. Kamar mun ce saboda me za mu yi azumi, sai Allah ya ce la'allakum tattaqun. Gaya na wajabta muku azumi shine don ku samu tsoron Allah. Kenan masu imani aka wajabta azumi. Sannan an wajabta mana azumi kamar yadda aka wajabta wanda suka gabace mu don mu samu takawa. To ita takawan nan shine lasisin shiga aljanna. In ka samu takawa, ka samu lasisin shiga aljanna. Da ya ce uiddat lil muttaqin, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, inna lil muttaqina mafaza, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Attaqwa ita ce gaya, mutum ya samu takawa. To takawan nan ba a samun ta sai an yi azumi. So Allah ya wajabta mana azumi don mu samu takawa. Azumi yana nufin al-imsak anil mufdirat Min tulu'il fajr ila ghurubi shams bi niyyati ta'abbudi lillahi ta'ala. Ka kame gabarin duk abin da zai karya azumi daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana don neman yarda Allah, don bautawa Allah. A cikin nan akwai saƙonni uku. Kamewa gabarin abin da zai karya azumi. To me yake karya azumi? Cin abinci da gangan yana karya azumi. Shan ruwa da gangan yana karya azumi. Jema iyali da gangan yana karya azumi. Rashin ɗaukan niyya da gangan yana karya azumi. Fasa niyya yana karya azumi. Ƙaƙaro amai da gangan yana karya azumi. Yin allurar da za ta baka fawa na irin ka ci abinci yana karya azumi. So duk abin da aka ce yana karya azumi, to kakka yi shi daga keto alfijir zuwa faɗuwar rana, shine azumi da niyyar bauta ga Allah. Azumi, Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzibi. Azumi na wani ni nake ba da lada, saboda ba wanda yake sanin mai azumi in ba Allah ba. Zaka iya shiga ɗaki ka ci abinci ka ce kana azumi, ba wanda zai iya ƙaryata ka dan bai ga ka ci ba, bai ga ka sha ba. Saboda haka ashe as-sawmu li wa ana ajzibi, azumi na wanda ni nake ba da lada. Saboda haka mutum yana azumi ne don ya samu yarda Allah. To kun ga ashe kenan sai mutum ya fahimci wannan azumi ibada ce take farawa daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ga Allah da nisanta duk abin da zai karya azumi. Azumi ana yin guda 30 ko 29 gwargwadon yadda aka ga wata. Wani gurin yana tsawo, wani gurin yana gajarta. Mafi gajartarsa a wannan shekara shine wanda za a yi na awa 11, mafi tsawonsa shine na awa 18. Akwai wanda za su yi azumi awa 18, akwai wanda za su yi awa 14, 15, mafi ƙarancinsa awa 11. Shine a yankunan da kamar yadda na ga BBC sun rubuta, akwai mafi gajarta shine wanda za su yi awa 11, mafi tsawo su ne wanda za su yi awa 16, 17 har 18. Ya dangana ga yanayin rana da dare. Azumi yana da ladubba, manya-manyan ladubbansa guda huɗu ne. Na farko shine yin sahur. Tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Fi sahuri baraka. Fi sahuri baraka. Akwai albarka yin sahur. Sannan na biyu ladubban azumi shine iftar. Mutum ya yi buɗe baki. Buɗe baki yana da matakai guda huɗu. Matakin farko shine a yi da rutab, dabino wanda bai gama nuna ba, shi ake kira rutab. Mai ɗan bashi ba, mai ɗan ɗaci-ɗacin nan, mai ɗan wanda ya kusa nuna bai gama nuna ba, shi ake kira rutab. Idan ya bushe sunansa tamru. Don ba a samu wannan ɗanye-ɗanyen ba sai a nemi tamru busasshe. In ba a samu ba sai a sha ruwa. In ba a samu ba sai a ci ‘ya'yan itace. Matakai huɗu kenan. Sannan da mutum ya ci sai ya addu'a. Ya ce zahaba zama'u wabtallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan addu'a tana da tasiri wajen karɓar azumi. Sannan mai azumi ba a son ya dinga maganganu da za su zama na ƙarya. Ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi haja fi an yata'a ta'amahu wa sharaba. In kana azumi ka nisanci ƙarya da zaman faɗa, hatta in mutum ya zage ka ce inni sa'im. Idza sabaka ahadun faqul inni sa'im. Wanda ya neme ka da rigima ka ce masa azumi nake. Kakka mai da magana, kakka rama, kakkai gardama. In kana azumi kakkai faɗa, kakkai gardama, kakkai zage-zage, kakkai batsa. Duk yana rage kwalitin azumi. Da batsa da gardama da faɗa da rikici da ƙarya da maganganun batsa duk suna karya azumi, suna da rage darajar azumi. So da haka ba karya azumin suke cewa sai ka sake wani ba, amma dai suna rage darajarsa, su rage maka lada. Wannan shine ahammu abin da ake so mutum ya kiyaye in yana azumi. Akwai masu uzuri da aka ba su uzuri su sha azumi sun kai 12.
Muhimmai daga cikinsu akwai mace mai jinin al'ada, za ta sha azumi in ya so, in ta samu tsarki sai ta rama. Akwai mace mai jinin haihuwa, ita ma yana zuba za ta dakata da azumi, in ta sha ruwa sai ta rama. Akwai mace mai goyo, tana goyon yaro kuma ba ta samun nonon da za ta bashi ya sha in tana azumi, dole sai ta aje azumi sannan za ta iya samun nonon da za ta ba yaro, ita ma an yarda ta aje azumi don yaron. Akwai mace mai ciki, tana da ciki, idan ta yi azumi cikin yana ba ta wahala ko yana ba ɗan wahala, ita ma ta sauke azumi har sai ta haihu. Sannan akwai matafiyi. Matafiyi in ba wahala an so ya azumi ko ya ajiye, duk ɗaya ne. Inda wahala to wajibi ya ajiye azumi, da ya ce laysa minal birri asiyamu fi safar, kakka ɗau azumi a lokacin tafiya ka sha wahala. Amma in ka san tafiyar daga nan a jirgin sama ne, kamar wannan da zai tafi London, nan ne kusa, watakila zai iya azumin sa tunda ba wahala ba ce, ko a jirgin ƙasa zai tafi, ko a jirgin sama, ko a mota ma zai tafi, ba zai sha wahala su saboda ga motoci masu kyau, ga kyan hanyoyi, ga rashin nisa. To zai iya azumin sa, zai iya saukewa. Sahabbai sun ce muna tafiya, wasu na azumi, wasu ba sa yi. Masu yin ba su zargi marasa yin ba, marasa yin ba su zargi masu yi ba. Sannan akwai mara lafiya. Rashin lafiya kala kala ne. Akwai rashin lafiya mai tsanani da zai hana ka azumi. Akwai rashin lafiya da za ka yi azumi amma za ka sha wahala. Akwai kuma rashin lafiyan da ba zai hana ka azumi ba. To kowane rashin lafiya a cikin kashi ukun nan, na farko wanda zai hana azumi kwata-kwata sai dai a sha arama. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce in kana halin tafiya ko kuma kana rashin lafiya ka sha azumi ka rama. Wani rashin lafiyan a wani wajen wani ƙarami ne, amma a wajen wani babba ne. So ya dangana ga yanayin mutum da irin nau'in rashin lafiya. Da aka kasa rashin lafiya kashi uku: babban rashin lafiya da zai hana ka azumi, rashin lafiya matsakaici da za ka yi azumin amma za ka sha wahala, da kuma rashin lafiya ɗan ƙarami da ba zai hana ka azumi. To wancan na ƙarshen sai ka yi azumi, na tsakiya an so ka aje, na ƙarshen kuma wajibi ka aje. To kun ga mun samo shida. Akwai yaro. Yaro ba zai azumi ba, amma za a iya koya masa in ya kai shekara 7, a fara umartarsa, ana kwaɗaitar da shi yayi, ana bashi kuɗi ma in yayi don ya saba da shi. So akwai ko mahaukaci, shi kuma ya riga ya haukace ko ta hanyar shaye-shaye ko ta hanyar kaddara, amma dai mahaukaci ne, da aka babu alƙalami a kansa, akan mahaukaci da yaro ba alƙalami. Kaga mun samo takwas. Akwai mai larurar da ba zai iya aji azumi ba saboda shan ruwa, yana da ciwon da duk bayan awa ɗaya sai ya sha ruwa, duk bayan awa ɗaya sai ya sha ruwa. To shi ma wannan sai ya aje azumi, sai ya dinga ciyarwa. Kuma wanda shi kuma larurarsa shine an bashi magunguna, duk awa 6 ka sha magani, duk awa 6 ka sha magani, in baya shan maganin zai iya cutuwa ko ya mutu. To shi ma wannan sai ya aje azumi saboda larurarsa, in bai sha magani ba zai jigata. Sannan akwai tsoho wanda ya riga ya tsufa ko tsohuwa wanda shekarunsu sun kai ba za su iya yin azumi ba. Waɗannan su ma sai su ajiye ainihin wato azumi. Sannan akwai guraren da ake samu kamar masu awa 18 ɗin, sai zama gaskiya ba za ka yin awa 18 baka ci ka sha ba, ko ba za ka iya canza gari ka koma wani gari sai an gama azumi inda su suke da matsakaicin lokaci ba. To wannan shi ma malamai sun ce kana iya aje azumin sai ka rama shi a lokacin da aka samu lokaci ya daidaita. In ba za ka iya yin awa 18 ba, za ka jigata ko za ka mutu ko za ka ji rauni ko kana da ciwo zai ƙaru ko zai ki warkewa ko kuma zai kawo jinkirin warkewa ko ya haifar maka da ciwo, ko kana da ciwon ya ƙara yawansa, ko kuma kana da ciwon ya hana shi warkewa, ko kuma ya ƙara bunƙasa maka shi a jiki yadda zai cutar da kai. Don ma duk wannan za a iya sauke azumi saboda shi. Wannan shine azumin Ramadana. Na biyu, ƙiyamun layl. Ka riƙe sallah 40 a Ramadana ka huta kawai. 7 ta farilla, 17 ta farilla, 12 ta rawatib, 11 ta dare. Nawa? 17 ta farilla, 12 ta rawatib, 11 ta dare. Ko kai kaɗai ne ko a masallaci ne, ka riƙe waɗannan 40 ɗin ya ishe ka. Ta farilla 17, azahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2, 17. Sai kuma hadisin da ya ce duk wanda yake raka'a 12 kullum, Allah zai buɗe masa ƙofa aljanna guda 8, ya ce ka zaɓi inda kake so ka shiga. 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 bayan magariba, 2 bayan isha, 2 kafin asuba. 12. In ka haɗa 12 da 17 ya zamo 30 da Da nawa? Da tara. 29 kai, 29. Sai kuma kai 11 da daddare. Kai 10 kai ɗaya. Ko kai kaɗai ne, ko a cikin mamu ne, kai raka'a 10, ka ɗauki duk inda kake so ka karanta, ko da tsawo ko gajere, ko daga alamtar kaifa zuwa nasu ne. Kai alamtar kaifa, kai li'ila fi ka ra'aita, ka dai 11n. In kana da lokaci ka tsawaita su, in baka da lokaci ka gajarta su, sai ka ɗora ɗaya shafi'i wutiri kai raka'a 11. To in ka haɗa ka samu raka'a 40. To wannan inda zaka kiyaye a kullun zaka yi 40 ɗin nan har Ramadana ya wuce, to ko baka yi komai ba ka yi wa kanka babban alheri. Mafi ƙaranci kenan, wato mafi kai daidaita tsaka-tsaki, wanda baka yi da yawa ba, baka yi kuma yadda zaka kasa ko ka sare ko ka gajiya ba. Sannan sai karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani abinda ake so mafi ƙaranci ka yi sauka ɗaya a cikin watan Ramadana. Kullum ka yi izu 2. Ya ake izu 2? Ga mushafi. Mushafi ɗin nan, wannan Qur'ani, ana son ka yi sauka ɗaya a Ramadana ka sauke shi. Yana da shafi 600, shafi 604. Kun gani? Shafi 600 ne da huɗu. Idan kana yin shafi 10, goma, goma, goma sau 30 nawa? 600. 600 ne. Ko 300 ne? Ok, to takarda 10 zan ce, shafi 20. Na'am? Shafi 20. Takarda 10. Ko? Shafi 20. To takarda 10. In bayan kowace sallar farilla za ka karanta takarda 2. Gashi. Azahar ɗaya, biyu. Bayan la'asar ɗaya, biyu. Bayan magariba ɗaya, biyu. Bayan isha ɗaya, biyu. Bayan asuba ɗaya, biyu. Kaga 20. So takarda biyu biyu ba za ka takura ba. Minti 5 takarda 2. So za ka sauke wannan ƙur'anin a Ramadan. Sauka ɗaya. Shi ne mafi ƙaranci a ce ka fara minal Fatiha minal jinnati wan nas. In ba za ka iya yi ba, sai ka nemi wani ƙari yana karantawa kana bin sa. Kuma akwai waya, akwai application ko akwai application a cikin waya da hadda application ɗin da yake maka repeating. Akwai wanda zai maka slow don ka ba a hankali kana bi. So kaga akalla za ka yi sauka ɗaya ta Alƙur'ani a Ramadan. Wanda kuma ake so mafi tsaka-tsaki kai sauka 4. Duk sati ka sauke Alƙur'ani. Akwai masu sauka 30, duk kwana 3 sai sun yi sauka Alƙur'ani. Yana da lokaci kuma yana da saurin karatu. Kai an samu cikin magabata ma da kullum sai ya sauke Ƙur'ani Ramadana ya zo, sauka 30 yake. Kai shaukani ma ka ci naulu atar an samu wanda yake yin sauka 60. Kulli yawm ya qara min awwal Fatiha ila nas bil layl wa bin nahar. Ya sauka da safe, ya sauka da yamma. Kuma sauka mun gwada, idan kana karatu bil hadar awa 7 za ka yi sauka ɗaya. Da awa 7 za ka yi sauka ɗaya. So 7 sau 3 nawa? 21. Kaga saura awa 3 ya rage maka. To kaga ba sa bacci soso kenan, daga abin da ya rage musu sahur ne da buɗe baki da ba hira ba sai kama ruwa sai wanka, su ne awa 3. Ragowan awa 21 duk na karatun Ƙur'ani. To wannan ba a ce kai haka ba, amma akalla dai ka yi sauka ɗaya ko biyu, ko ɗayan ma dai in kana da aiki ka yi sauka ɗaya kullum takarda 2 shafi 4. To sai na iftar. Iftar kai sahur yana da kyau, kuma ka yi buɗe baki. In kana da hali ko a nan ko a garinku, Ka ce a je a dinga maka abincin mutum 10 ana iftar, iftaru sa'im. Akwai wani a Kano da na bai shawara, in ya tashi zuwa umara yakan kama Hilton ko Darut Tauhid ko Zamzam Tower, sai kaga ana kashe $1000 kwana ɗaya a goman ƙarshe. Akwai wanda ya ce ma akwai na $10,000, akwai na $5,000 kwana ɗaya. To yanzu in kana da €1000, in ka tura shi ka ce a jaya abinci €1000, mu kama a Najeriya aka canza shi zai kama wajen 1,100,800 ko yana kama ɗari biyu da dubu ɗari na 1,100,700. To in na kasa maka abin da za ka yi da ita akan 1000 sahur 1000, to za ka ciyar da mutum 700,000 in an sa akan 1000. In ko mai daɗi za a yi sosai yakan kai 15 ko 2000. Kyakkyawan buɗe baki kenan, wanda za a sa mutum ruwa irin wannan, a sa masa lemo da ayaba, a sa masa yogurt, a sa masa burodi, a sa masa kunu, a sa masa ƙosai, yakan kai 2000. Ko a yi masa shinkafa a sa masa nama, yakan kai 2000. To idan ka ba da 100,000 kullum za ka ci da mutum 50. Da 100,000 kullum za a yi maka abincin mutum 50. To idan mutum 50 suka yi buɗe baki da kuɗinka, Allah zai rubuta maka kayi azumi 51. Man fatara sa'iman faqad sam. Wanda ya ba ma mai azumi buɗe baki ladansa kamar ya kuma yin azumi ne. Wanda yake da hali ya koma ƙauyensu ko garinsu ko local government ɗinsu ko unguwarsu ko unguwar talakawa ko gidan marayu, ya ce shi yana son a yi masa, ko ya samu wata mata mai yin abinci ya ce ki dinga yi min abincin kullum mutum 10 ko 5 ko ɗaya ma ko 20 har Ramadana ya wuce. Wallahi ladan da za ka samu ba. Da duk wanda zai buɗe baki zai addu'a. An yi tashi addu'a zai ce Allah wanda ya bani abincin buɗe bakin nan Allah ka saka masa da alheri. Kana nan zaune sai ka ga arziki yana ta zuwa, ɗaukaka tana zuwa, bala'i ya taho Allah ya kare ka, baka san ashe mutumin can da ka ba buɗe baki ya maka addu'a, addu'arsa Allah ba zai maido da ita ba. Shi yasa wannan akwai wani da na taɓa gwada masa yayi, da ya ji daɗi ya ce mun yanzu malam kullum sai na ci da mutum 1,000. Kullum 1 miliyan yake warewa. Miliyan 30 ya ware a watan Ramadana. Ya ce a je unguwar da aka san suna da larura. Aka nemo mai abinci ta bayar da cewa za ta iya yin plate akan 800, plate ɗin abinci. Sai ce to 200 kuma a dinga haɗa musu da ruwa. Ruwa irin wannan mai kyau. Saboda za ta yi plate ɗin abinci kuma a ɗora wannan, gobe kuma sai ta kunu da ƙosai da kaza da kaza a ɗora a kai. Sai a je a raba mutum 1,000. Yana gani yana jin farin ciki cewa na ba mutum 1,000 abinci da 1 miliyan. Yanzu wani miliyan ɗin kafa zai sa ya shure, takalminsa ma kaɗai ya fi 1 miliyan ɗin. To wannan yana da lada sosai ciyarwa a Ramadana. Sannan addu'a. Daga cikin lokutan da ake amsa addu'a akwai watan Ramadana. Lokacin buɗe baki Allah yana amsa addu'a. Lokacin sahur Allah yana amsa addu'a. Ana tsakar azumi Allah yana amsa addu'a. So mutum yana azumi ya tsaga hannu ya ce Allah biya mun buƙata. Lokacin sahur lokaci ne da Allah yake sakkowa. Lokacin buɗe baki lokacin ka zo kana farin ciki sai Allah baka farin ciki biyu. Farin cikin buɗe baki da kuma farin cikin haɗuwarka da Allah. Saboda haka wannan yana da muhimmanci mutum ya ɗaga hannu yana addu'a. Kuma addu'an nan biyar ake so ka kasa ta, kaiwa kanka. Duk sanda za ka yi addu'a ka fara da kanka. Sai kaiwa iyayenka. Sai ka wa familinka, ‘ya'yanka da matanka. Sai ka yi wa duk al'ummar musulmi. Sai kuma ka yi wa musulunci gaba ɗaya. Don kana wannan addu'ar biyar, kaga kawa kanka, kawa iyayenka, kawa ‘ya'yanka da matanka, ka yi wa dukkan musulmi, sannan kuma ka yi ɗaukakan addu'a Allah ya ɗaukaka musulunci. Wannan addu'a biyar ko ita mutum ya tsaya yake yi kullum zai ga duniyarsa ta yi kyau, lahirarsa ta yi kyau. To kai ko me za ka roƙa a kanka? Abu biyu kacal ake so ka roƙa ma kanka, kakkai wata doguwa addu'a.
In baka san doguwar addu'a ba, to ga ƙwaya ɗaya mai abu biyu, ko ita kaɗai kake a duniya kullum ta ishe ka. Shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko baka roki Allah komai ba, in ka faɗi wannan ka gama addu'a. Me kace? Allah ba ni duniya mai kyau, Allah ba ni lahira mai kyau. To da me kake so? Duniya mai kyau, lahira mai kyau, a tsare ka kuma wuta, shikenan. Sai itikafi. Itikafi ana yin sa ne a masallaci kawai, ba a yin sa a gida, ba a yin sa a kasuwa, ba a yin sa a makaranta, ba a yin sa a kogo, ba a yin sa a ko ina sai a masallaci. Wa antum akifuna fil masajid. To masallaci a musulunci hawa huɗu ne. Akwai masallacin kamsu salawat, akwai masallacin juma'a, akwai masallacin haramain, akwai kuma masallacin da mutum yake irin na cikin gida wanda kake sallar dare. To shi itikafi ba a yin sa a cikin gida, da haka an soke wannan. Da sai masallacin da ake kamsu salawati in ba juma'a a cikin ranakun da ka ɗauka za ka yi itikafi. In kuma da juma'a ciki, to sai ka tafi masallacin juma'a ka yi itikafi a can. In kuma kana da kuɗi, ka je kai a Maka. Babu inda ake more itikafi irin ka yi shi a Maka ko a Madina. Saboda ya ce duk wanda ya yi sallah a Maka yana da irin ta 100,000. Kenan shekara 55 da wata 6 da kwana 20 lissafin da muka kenan. In kai sallah a harami a zahar, to kana da azahar ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai la'asar, kana da la'asar ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai magariba, kana da magariba ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai isha, to kai irin wannan ishar a wata ƙasa ko a wani gari sau shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai asuba a harami, ka samu ladan asuba na shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Idan kai salloli biyar a harami, ka samu ladan shekara 240 kana sallah. Kar makalla mutum yana da hali, yasa kai tare za mu tafi ko? Liman, kawo passport. Insha Allah. A ba bagara. In ka ji malam ya ce insha Allah, to bai shirya ba.
Abshir. Abshir.
In ya ce abu shirma bai shirya ba. To haram mutum ya je Madina, ya je Maka, nan ne ƙarshen itikafi in kana da hali. Sannan in kuma kai umara a Ramadana, kafin a ga watan sallah, da an ga watan Ramadana in ka shiga kai umara, to daidai yake da kayi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga haji, sai ya ga wata mata, ya ce ya biki zo mun yi haji ba? Tace ya Rasulullah, abin hawan mu ɗaya ne, mijina ya haushi da ɗana sun tafi. Da haka ni ba ni da abin hawa, shi sa ban je ba. Yace to in Ramadana ya zo ki je ki umara a Ramadana, Allah zai baki ladan kamar kin yi haji tare da ni.
Allah.
Amma shi Annabi sallallahu bai taɓa yin umara a Ramadana ba. Amma ya ba da falalan wanda yayi kamar yayi haji tare da manzo Allah. Da haka wanda yake da hali maza maza zai biya umara, ya je ya umara a can. Sai kuma kafin ka tafi sai ka tanadi abincin da za a wa kanka sadakar fidda kai. Sadakar fidda kai, kai kwano ɗaya, mataka kwano ɗaya, waye waye, shikenan, da dangi da 'ya'yanka ka tura garinku. Dan na san mutum ya fidda kai a nan, ana samu wanda ake ba fidda kai a nan.
Ana bayarwa.
Akwai talaka?
Akwai refugees. Yan gudun hijira.
Nan ne kamar ba talaka a nan ai. Ok, na gane. Ok, wasu lokutan wasu kan yi fatawa idan babu mai abin nan sai a ba da kuɗi. Sai a bayar da kuɗi. Na ga amma shi Albani yana ga ka a ba da kuɗi. Amma dai malamai suna ga idan ba mai karɓar abincin, me kuma a sai abincin ya lalace, sai a fitar da kuɗin. Eh, yawwa, sai masallatai su raba masu buƙata. Tunda wani ko ka bashi abincin, siyarwa zai dawo da su kuɗi in ya fi buƙatar kuɗin. To sannan sai sallar idi. Shikenan an gama waɗannan abubuwan 10. Idan Allah ya taimake ka kai su da kyau, wallahi duk rahamar da Allah yake raba a watan nan sai ka sa rai kana cikin waɗanda za su samu. Domin Ramadana farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa duk rahama ne. So da haka ƴan uwa mu mai da hankali akan waɗannan abubuwa guda 10. Wa zai iya maimaita musu? La ilaha illallah Muhammad. Ashe ni kaɗai ne abuna. To bismillah. Saboda ni bana son na yi karatu da yawa, ko bana son na yi karatu a banni da abuna. Na fi son na yi karatu in ga akwai wanda ya gane, akwai wanda ya riƙe, ko shi ma ya tashi zai iya wannan bayanin. Bismillah. Kai masa wannan.
Na'am. Alaikum salam. Mutum ya yi azumi. Mutum sallah ta farilla ko ta nafila ko ta ƙiyamun laili. La'asar, asuba. Sha biyun ya za a yi su? Biyu, huɗu kafin azahar. Biyu bayan azahar. Biyu bayan magariba. Biyu bayan isha. Biyu kafin asuba. Yayi. Da daddare ko a masallaci ko kai kaɗai ko kai da iyalinka. Ko a masallaci cikin jama'a ko kai kaɗai ko kai da matarka. Kuma za ka iya su da tsawo kuma za a yi su gajeru. In baka haddace Ƙur'ani ba za kuma ka iya ɗaukan Ƙur'ani ka riƙe. Sannan za ka iya daga alamtara kaifa zuwa nasi, baka matsa kanka ba, alamtara kaifa wala dalin ka tsaya nan. To sai me? Karatun Ƙur'ani. Mafi ƙaranci na ce izubi shine takarda 10 shafi 20. Eh, takarda biyu shafi 4. In kai haka za ka yi sauka a Ramadana. Eh, sai ciyar da mabukata. Mafi karanci ka ci da mutum ɗaya bayan kai da iyalinka. Itikafi. Mutum yana son zai shiga itikafi ko na kwana ɗaya ka yi. Mafi karancinsa kwana ɗaya. Tunda Malikiya muke, kwana ɗaya shine mafi karancinsa. Amma za ka iya yin har kwana 10. Wanda na manta shine neman daren Lailatul Qadri a goman ƙarshe, 21, 23, 25, 27, 29. A kwanaki 10 nan mutum ya tashi ya sallah a kowane dare, to ɗaya daga cikin dararen shine Lailatul Qadri. Yakan fara daga magariba, yakan ƙare da ketowa alfijir. Sai me? Umara. Eh, mutum ya umara a cikin watan Ramadana, ladan me zai samu? Kamar haji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh. Yawa, eh. Na fidda kai. Sai sallar Idi.
Masha Ya yi kyau.
Yayi ko? Barakallahu fik. Me sunanka? Muhammad. Allah ma albarka. Sai kai talhisi, sai kuma mu amsa tambayoyi, sai a ba malam. In kai talhisi sai a ba malam zai mana ta'aliki na minti 15, sai kuma a yi tambayoyi. Dama awa ɗaya muka ci.
Donc, en résumé, hein, donc, je vais faire la synthèse de Donc, ce que le cheikh a dit, donc, en fait, il a donc, servi en fait 10 messages, donc, en fait, 10 règles en fait, à respecter durant le mois de Ramadan. D'abord, Lui-même, et donc la pratique et le respect des règles du mois de Ramadan.
Ana ji kuwa?
Et deuxième sujet, donc, il a parlé des prières. Donc, les prières donc, sont obligatoires, mais également toutes les prières sont obligatoires, donc il faudra avec la observer. Et là, en fait, il a insisté même sur, notamment donc, le Tarawih. Donc, en fait, si vous avez en fait la possibilité, si vous n'avez pas suffisamment de temps de connaissance, de faire ça donc, en fait, avec les sourates qui sont du Coran. Ensuite, donc, l'autre pilier qu'il a cité, donc, en fait, c'est la lecture du Coran. Donc, la lecture du Coran, donc, il a même donné l'exemple avec, donc, ce qui fait, c'est essayer de faire donc, en fait, deux chapitres par jour. Donc, ça fera en fait le maximum, Inch'Allah, à la fin du mois de Ramadan. Ensuite, donc, il a parlé de la lecture en fait, du Ramadan, donc de l'iftar pour soi-même, pour sa famille, mais également l'opportunité qu'on a de nourrir en fait les autres, notamment ceux qui n'ont pas de moyens. Et donc ça, en fait, à chaque fois qu'on nourrit quelqu'un qui n'a pas de moyens de faire l'iftar, donc en fait, on bénéficie finalement des mêmes bénédictions que celui qui l'a observé. Ensuite, donc, il a parlé donc des invocations. Donc, c'est moi qui Donc, pour inciter sur l'invocation. Il a dit en fait, le minimum à faire, donc c'est l'invocation de Ensuite, donc, il a parlé, donc finalement, ce qu'on appelle, ça fait en fait donc l'opportunité qu'on a pendant le mois de Ramadan, donc d'aller dans les mosquées qu'on a la possibilité de pouvoir maximiser notamment la fonction derrière du mois de Ramadan. Ensuite, donc, il a parlé de la Oumra pendant le mois de Ramadan. Donc, la Oumra pendant le mois de Ramadan, ça, vous avez les mêmes récompenses comme si vous avez fait le Hajj avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Donc ensuite, il a parlé des zakat al-fitr. Donc, zakat al-fitr, donc, parlé également de respecter ses règles. Et enfin, donc, il a parlé, donc, en fait, du jour unique. Donc, en fait, qui a compris, généralement, donc, soit dans la ou dans certains types de salles. Donc voilà un peu la séquence de cette. Donc on va donner en fait à notre cheikh qui est venu donc en fait de l'Angleterre. Donc si ne pas de je pense que moi je propose qu'il puisse faire en fait un mix arabe-anglais, comme ça en 10 minutes, ça ne nous permet pas de dépasser en fait directement répondre à votre question.
Ya Sheikh, kai kana iya ka yi da wanga Arabic da Turanci, sai kai kama samu wanga. Kenan ba sai na yi wanga. Dan yawancin su ɗalibai ne suna jin Turanci.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون الكرام، أيها المسلمون، أحييكم بتحية أهل الجنة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا شيخ محمد أمين إبراهيم بهذه لحظة الموعظة لدخول رمضان. جزا الله خيرا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أعماله في ميزان الحسنات. نسأل الله أن يحفظه من كل شر ومن كل المكر، ونسأل الله سبحانه وتعالى المزيد من العلم النافع وقلب خاشع ولسان طيب. وجزاه الله خيرا على هذه دعوة. ونسأل الله أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. بارك الله فيكم. ‘Yan uwayena, mutanen Allah, duk wanda ya fito gidansa ya zo wannan masallacin yana da garaɓasan lada. Mu zo mu ji kuma wannan wa'azi mai tsada bakin wannan babban malaminmu, fitaccen malami wanda duniya suke amfana da iliminsa. Allah ya kara mai ilimi mai yawa mai amfani. Allah ya kara mai lafiya da imani. Abin da na ɗauka cikin wannan fadakarwa, ababen suna da yawa, amma abu ɗaya da zan ba ku labarinsa shine azumi yana gabatarwa. Azumi yana zuwa nan da sati ɗaya, bai kai kusan sati ɗaya. Wani irin shiri muka yi da tarban azumi? Kaifa nastaqbil ash-shahrul karim, shahrur rahma, shahrul maghfira, shahrul Ramadan? Ta ya za mu yi mu tarbi wannan azumi? Na farko, mu yi niyya mai kyau, niyyatu sadiqa. Niyya daga yanzu mutum ka ɗaura niyya kuma ka ringa addu'a, Allahumma ballighna Ramadan. Wannan niyya tana da kyau. Sahabbai suna ɗaukan kwana 60 suna addu'a, Allahumma ballighna Ramadan. Bayan Ramadan kuma suna ɗaukan wata Kusan shida. Taqabbal Allahu minna wa minkum as-salihul a'mal. To mu kuma fa, na farko dai mu yi niyya mai kyau, ka gyara niyyanka. Na biyu kuma mu yafe ma junanmu, ba shiga cikin azumi ba da yafiya ba. Mu dukanmu akwai wanda aka mai laifi, ba ka zama ba da sai an ma laifi ba. Allah ya ce wa ja'alna ba'dukum li ba'din fitna atasbirun. Lalle koya kuke rayuwa Allah zai jarabta ku da fitina. Atasbirun, Allah ya ce ku yi haƙuri. Shi yasa mu yafe ma juna. Da yake za mu shiga cikin watan da za mu neman yafiya ga Allah. Watan da kullun dare za mu ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Baka yafe ba kana neman Allah ya yafe maka. Wallahi mu yafe ma juna. Ko mai yafiya shi ke bacci lafiya, bai da hawan jini. Mai yafiya yana jimawa, dole an maka, amma ka yafe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Wai ba ku son ma Allah muku gafara? Ka ba mu yi ma junanmu gafara ba? Mu nemi gafaran junanmu kuma mu yafe ma junanmu kamin shiga wannan wata azumi. Kuma ciyarwa da malam yayi bayanin sa, daga yanzu zaka so mu ciyarwa. Mu sa ƙarfi, mu sa sammani cikin wayanda ba su da sammani cikin wannan wata. Akwai wasu da ya hopeless, ba su da sammani a cikin wannan wata mai alfarma kamar za su samu abin iftar. Wasu ma suna fidda zakka cikin wannan wata saboda zakkansu ya kai wanda za su soma iftar da arzikinsu. Shi yasa mu dukan mun ga muna da responsibility da za mu ciyar da wasu. Mu yi ƙoƙarin aka mu dukan mu ɗauki wannan nauyi. Da kuma malam ya ce karatun Kur'ani, karatun Kur'ani arziki ne babba. Allah ya ce innal lazina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Wallahi ba asara cikin kai kawuwanka in dai ka riƙa wayannan ababan. Amma abin da zan cika da shi cikin maganar malam shine tsoron Allah. Duk abin da ya faɗin gan ba tsoron Allah ciki, aikin banza ka yi. Usi nafsi wa usikum bi taqwa Allah azza wa jal. Ina yi kaina wasulci, ina muku wasulci, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine biyayya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari. Wa taqwa Allah huwa ad-din kullu. Taqwa, wannan tsoron Allah nan shine addini duka baki ɗaya. Addini in za ka yi ba tsoron Allah, aikin banza ka yi. Wa taqwa Allah hiya shari'atu kulluha. Kuma wannan tsoron Allah nan shine shari'a duka baki ɗaya. Shari'a idan za ka haiwatar da shari'a ba tsoron Allah, aikin banza ka yi. Wa taqwa Allah huwa Ramadan kulluha. Shi sa Allah ya ce la'allakum tattaqun, la'allakum za ku ji tsoron Allah. Shi sa ka san kanka, hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Kai lissafin kanka, me kake yi wanda ba tsoron Allah. Shi yasa wani malami ke cewa ittaqillaha fi sirr wala fi jahar. Ka ji tsoron Allah a sirrance wurin da ba ganin ka, mobile phone ka, iPad ka, ka ji tsoron Allah duban wannan. Shi yasa nazimi ya kai, ka yi ƙoƙari ka kebe kanka. Karatun Kur'ani, ka yi arziki kan karatun Kur'ani. Salloli, ka yi arziki akan salloli. Malam ya faɗi wani abu cikin itikaf. Itikaf na da sirri. Ka yi watanni 11 kana rayuwanka. Cikin wata ɗayan na Ramadan ka doki kwana 10 ashara wahir ka yi itikaf, ya zama maka aiki. Lokacin da na jarraba itikaf shekara 7 da ya wuce, na saddakar na bar aiki na, na je masallacin harami na zamna na yi itikaf. Wallahi na dawo da arziki. Na dawo da wani arzikin da kusan wata 5 inda ina aiki da ba zan samu wani arzikin ba. Sa abokina na gaya min, ai sirrin itikafin kenan da kayan. Kuma al'akalla na sauke Kur'ani cikin kwana 10 nan, na sauke Kur'ani sau 5.
Kuma ba ranar da ban zuwa in je yi tawafi da yake ina cikin harami. Lokacin da mutane suka yi bacci yan itikafi wurin ƙarfe 10:30 da safe, lokacin nake zuwa in je yi tawafi in dawo. Wallahi itikafi na da wani sirri. Ni na ci gara ba san sirri, shi yasa yanzu ya zama min jini. In ashara awakhir ya kai ba abin sai dai ikon Allah. Amma abin da zai ana ni je haramin je itikafi sai ikon Allah. Da yake na san sirrin shi. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu saddakar da kanmu ga bautan Allah. Mu saddakar da kanmu da tsoron Allah. Shi yasa duk maganganun da malam ya faɗi mu ɗauke shi mu sa practice. Mu yi aiki da shi aikace, wallahi ba za ka tabe ba. Magana na na ƙarshe kuma, ku zama jakadun musulunci. Each one of us have to be ambassador of Islam. Muna wani garin da muke rayuwa da musulman da ba su da musulunci, da wanda ma ba musulmai ba, ka nuna example, ba sallan ka ba, a ga sallan tare da kai, ka nuna example. Inda kake in ba musulmai, ka yi ƙoƙari kai mu'amalar ka yana da kyau. Saboda akan mu'amala a London, wallahi da yawa sun shigo musulunci ba da wa'azi ba. Kan mu'amala. Abinda kai duka sai ka danganta shi da musulunci. In kai abu mai kyau sai ka ce Islam ya ce mu yi. Wannan aiki ne na musulunci. To ka ba mutum dama ya ce ya research. In dai mutum ya riga ya shiga research musulunci, to ya shiga musulunci da idan Allah, idan Allah ya shiryar da shi. Shi yasa mu zama jakadu na musulunci. Muna garin da ba garin musulunci ba. Each one of us have to take the responsibility as ambassador of Islam. Mu duka mu ɗauki wannan, mun ɗauki wannan, to wallahi sunnatullahi za mu samu najaha duniya da lahira, za mu samu dace. Shi yasa ma za qaddamta lidina, kamar da Allah cewa ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Ka ajiye legacy, me za ka bar baya? Ba sallolinka biyar ba, a'a, ba azuminka ba, zakka ba, me za ka bar baya a ambace ka? Mutane nawa ka sa cikin musulunci? Mutane nawa ka ba su shahada? Akwai mutum da na hadu shi daga harami daga Makka, ƙarshen wannan labari. Wannan mutum ya ce ya yi shekara 50 yana harami, shi bai fita, gidansa yana kusa da harami, shi mutumin Makka ne. Muka gama itikafi da shi, na ce zan dawo, ya ce malam abin buƙata na ɗaya ne kawai. Allah ya min komai, na samu komai cikin rayuwa, amma ban taba ba wani shahada ya shiga musulunci ba. Malam in ka je London mace nike so wanda za ta shiga musulunci, ka kira ni in ba ta shahada, in ce ta ce la ilaha illallah, ta ce la ilaha illallah. Wallahi abin da nake buƙata kenan. Malam don Allah ka min wanga alfarma, abin da nake so kenan. Wannan samu mace wanda za ta shiga musulunci, shi kawai ba ta shahada. Ya cika burin shi, shi abin da yake buƙata kenan. To kai kana nan kana da dama, kana da nan kana da opportunity. To ka gyara rayuwanka, ka gyara zuciyanka. Kaka sa wani rayuwa daban ba da rayuwar musulunci ba. Kuma ka nuna identity ka kai musulunci, kai musulmai ne. Ga 'yan Jew Yahudawa suna sa kayansu na Yahudanci, suna takama da shi. Ya kai musulmi kake ɓoye addininka? Kan kuma addininka shine addini
gangariya.
Gangariya. Shine addinin da Allah ya recognize a nan ban kasa. Me yasa kake ɓoye addininka? Me yasa kake ɓoye musuluncinka? Shi yasa mu zama jakadu na gari, mu sa tsoron Allah tare da mu. Ba zan yi surutu da yawa ba, malam ya riga ya gama komai, ni kawai dai na yayyafa da abin ruwa ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mun ji wannan nasiha kuma mu yi aiki da shi. Allah ya mana jagora duniya da lahira. Malam kuma Allah kai shi gida lafiya. Duk challenges da yake face daga Kano Allah ka mai sauƙi, daga Afirka duka Allah mai sauƙi. Allah sa maganin shi, zanzatuttukan shi ya zama albarka ga mutane. Kuma Allah ya kiyaye shi da dukkan kaidi na shaidan. Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Jazakumullahu khairan wa malam ahsanallahu ilaik wa rafa Allahu qadratak, hafizakallahu fid dunya wal akhirah wa nuhibbaka lillah. Barakallahu fik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, mun zo ƙarshen Wannan ɓangare sai kuma ɓangaren ku yanzu. A cikin jawaban da muka yi, idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani, kaf sai mun tafi ya ce kash, ina ma na so in ce kaza ko na so in ce kaza. Kuna da minti 15 yanzu da za mu saurari cikin jawaban da muka yi, akwai wani abu da ya shige duhu ko yake buƙatar ƙarin bayani ko ƙarin ilimi ko gyara ma. Tayawa mun yi wani kuskure ko mun tuntuɓan harshe, wani zai iya mana gyara. Akwai buƙatar a gyara mana insha. Wannan shine Sheikh Abdulrazak daga shine limamin masallacin Seven Sister da ke London. Wannan kuma Alaraman Abubakar shine Alarama da kuma ma zo ƙarshe zai sake rufe mana da karatun Alƙur'ani daga na kake kai? Daga Nijar yake. Ga ɗan uwansa nan. Malam abin Habibullah ko? To Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, yadda muka haɗu a Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa da jin kansa. Yadda muke farin ciki Ramadana ya zo, Allah sa duk abin da Allah ya kunsa a ciki na albarka da alkhairi, Allah ya sa da rabon. Za mu koma ɓangaren tambayoyi.
To alhamdulillah, akan kala an samu tambayoyi da yawa. Zan fara da tambaya wadda ta biyu kafin in ba da ta fari. Wai
Ana fara da tambaya ta biyu.
Na'am.
To bismillah.
Wai tambaya ne ke wai wanda ya kashe kanshi akramakallah. Wai kamar ya cancanta a mishi sallah ta musulunci, a mishi jana'iza ta musulunci.
Idan mutum ya kashe kansa, ya kashe kansa yana musulmi ko yana kashe kansa bayan ya fita musulunci? Domin wasu za su kashe kansu sai sun ce sun bar addini, sai su kashe kansu. Wani kuma yana musulmi saboda ɓacin rai ko soyayya ko baƙin ciki ko farin ciki. Kamar farin ciki, mutum ana murna wancan kulab ɗin ya ci wancan kulab ɗin, sai ya faɗo ya mutu. Ko kuma ana bikin aure, ana guje-guje da mota, sai aka je aka yi karo na 'yan biki sai aka mutu. Wannan ya kisan kai ne tunda dai. Ko kuma ana ganganci, mutum ya hau sama irin masu hawa ƙololuwan dutsen nan ya rikito ya mutu. Ko kuma mutum ya shiga baƙin ciki ya je ya faɗo, ko ya tari mota ko jirgin ƙasa ko jirgin sama ya faɗo, ko kuma ya je intihari ya suicide. To duk waɗannan idan mutum ya mutu sai an bincika. Idan an tabbatar ya mutu ne yana musulmi, wata ba damuwa ce ko baƙin ciki ta sa ya mutu, to za a yi masa sallah a musulunci, amma banda manyan malamai. Duk wani babban malami da wani babban mutum kai je jana'izarsa. A nemi irinsa 'yan tasha. A ce to ga ɗan uwanku can ɗan tasha ya mutu, ka a bar shi haka, ku je ku yi masa sallah. Saboda ai bai mutu kafiri ba. Shi kuma duk wanda bai mutu kafiri ba za a yi masa sallah, komai saban da ya, in dai bai mutu kafiri ba za a yi masa sallah, domin sallah so ake yi Allah ya yafe masa. Amma dan a ba da tsoro sai aka ce kada wani babban mutum ya je gurin sallah. Ta a watse. An taɓa yin haka, wani yaro ɗan daba mai saran mutane a Kano ya mutu, duk jama'a suka gudu. Sai abokansa na 'yan daba suka ɗauke shi, suka yi jana'iza irin ta 'yan daba, suka yi masa binniya irin ta 'yan daba. Kaga dai a ƙarshe gawa ta tafi a wulaƙance. An tsoratar da mutane wannan ɗabi'a ba ta da kyau. So amma mutum kafin ya kashe kansa ya rubuta cewa ya fita musulunci, to kaga wannan ba wanda zai masa sallah, ya dai a ji abin da shi da ake binne jaki. To wannan shine bambanci tsakanin wanda kuma ganganci ne yasa na farin ciki ko na baƙin ciki ko na bal ko na murna ko na waye, shi ma na musulmi ne mai sabo za a yi masa sallah. Na'am.
Akramakallah, tambaya ta gaba, wani ya ce ya lokacin Ashura yana azumi, akwai wani abokin shi ma da ya gayyace shi gidan shi, amma shi bai azumi. To yake tambaya menene irin wannan tsarin kuma kaman wace nasiha zai iya ba abokin shi?
Na farko, azumin Ashura ba dole ba ne. Akwai azumumuka da ake kala 10, duk ba na dole. Akwai wanda shekara-shekara ake yinsa, shine sittan Shawwal. Idan kai Ramadana kai sittan Shawwal, za a baka ladan kai azumin shekara. To sittan nan nafila ne. Akwai azumin ranar Arfa, shi ma nafila ne. Akwai azumin Tasu'a da Ashura, shi ma nafila ne. Akwai azumin ayyamul bidi, 13, 14, 15 na kowane wata, shi ma nafila ne. Akwai azumin Litinin da Alhamis, shi ma nafila ne. Akwai azumin Annabi Dawud alayhi salatu wassalam, kai yau ka sha gobe, shi ma nafila ne. Abin da ake kira nafila, Abinda in ka yi shi yadda aka ce za ka samu lada, amma in baka yi ba baka da alhaki. Saboda haka in ka tarar mutum baya azumin Ashura, sai dai ka gaya ma falalayinsa, amma ba laifi ba da ƙi.
Na'am.
Na'am. Na'am, akramakallah. To shi kuma wannan yake tambaya, me yake ce mishi, kamar yanzu in yana da buƙatu a cikin sallar farilla, yana iya ya roƙi Allah cikin sujada kuma ya yi ta da Hausa?
Daga cikin guraren da ake amsa addu'a akwai cikin sujjada. Ya ce in kun yi sujjada ku gaya wa Allah damuwarku, yana cikin guraren da ake amsar addu'a. To amma an fi so a yi da Larabci. Sai ya zama kai kuma abin da kake so ka gaya wa Allah baka san shi da Larabci ba. Na'am? To sai ka faɗa da yaren da kake so. Malam Abu Hanifa ya amince a yi addu'a ba sallar ba, a yi addu'a a cikin sallah da yaren da kake gane ga abin da ka gaya wa Allah. Domin dama kai mai shi Allah kowane yare kai babu matsala. Amma kai ɗin ne kake son ka san ka faɗa abin da ke damunka. To kaga wannan sai ka faɗa da yarenka, babu laifi.
Akramakallah, wannan shi kuma tambayar da yake, wai me ake ce mishi, shi namiji ne da yake so ya yi aure kuma yana so wai yaya ake a zaɓi mace ta gari?
Namiji ne yake so zai aure amma bai san yadda ake zaɓen mace ta gari ba. Wannan consultation ne, sai ka zo ka biya.
Haka ne, gaskiya ne.
Na'am.
Wannan consultation ne.
Ya ce musamman shi yana so ne.
So ka bashi lamba ta ya wannan ai kuma aikin office ne wannan.
Ni kare tambaya. Kare tambaya.
Amma dai ga general abu. General abu shine
Fadal, fadal.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mata kala huɗu ne. Mata kala huɗu ne. Akwai kyakkyawa. Kyakkyawa. Akwai mai kuɗi. Akwai 'yar manyan mutane. Akwai mai addini. Wacce kake so a cikin hudun nan? Kai yanzu ga yanzu misato tsaya kai Malam Habibullah, ga kyakkyawa amma ba tarbiyya, ga ko mai addini ba kyakkyawa ba, wacce za ka ɗauka?
Ga mai kuɗi.
Za ka ɗauka. Habibullah.
Ce in dai a Turai ne, ya ce in dai a Turai ne.
Saboda mun taɓa yin haka da wani, sai na ce masa ga kyakkyawa ba tarbiyya, ga kuma wata ga tarbiyya da addini amma ita kyanta bai kai na wancan ba. Sai ce malam kyakkyawa zan ɗauka sai in gyara ta. Na ce to in bata gyaru ba fa. So kaga tun daga nan jaraba take zuwa. Sannan kowa abin da ka aje wani shi zai ɗauka, abin da ka ɗauka shi wani zai aje. So da haka kowa akwai irin kalan matar da yake so a halitta, a ɗabi'a, a gari, a yanayin jiki, a yanayin halitta, a yanayin karatu, kowa da irin matar da yake so. Saboda haka wannan consultation ne, sai mun zauna da kai tukuna na fayyace maka siffofi 44 na mace, sai ka biya ni, sai in maka lacca ta awa ɗaya.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
Yau amma dai general ka ɗauki mai addini, ko tana da kyau ko tana da kuɗi, ko ba ta da kyau ko ba ta da kuɗi, in dai ka ɗau mai addini ba za ka yi nadama ba. Dalili, kuɗi na ƙarewa, in dan shi ka aure in ya ƙare sai an rabu. Kyau yana ƙarewa, da an haihu an haihu an haihu haihu an yi shekaru sai fuska ce tamoji tamoji, shekaru sun tafi, ƙuruciya ta ƙare, kyau ya ƙare, kaza ya ƙare, sai ga mutum ya fara juya mace baya. Shi kuma so ake bayan kun yi aure da shekara 40 ya zamo a zuciyarka bata canza ba kamar yadda take amarya. Ba ku abin da zai sa ka riƙe mace shekara 40 bata canza a zuciyarka ba in ba addini ba. Shi yasa mutum ya ɗau mai addini ba zai nadama ba. Amma ba a hana ka auren kyakkyawa ba, ba a hana ka auren kowace kala ba, amma dai addini ya zama shine sinadarin da ka fara dubawa. Kyau ya zama na biyu ne ko na uku ko na huɗu, amma ya zama addini shine farko. Da ka ga mai kyau kuma tambayi yadda take da kyan nan, addinin ta ma da halin ta ma haka yake da kyau. Don wata mucijiya ce, kana ganin ta da kyan nan, amma ta dubga maka wani bala'in wallahi sai ka caka kan ga wuka.
Na'am.
Saboda haka a fara duba kyan hali da kyan addini kafin a duba kyan fuska da kyan halitta.
Na'am.
Akan kalla, wani yake tambaya, me yake ce mishi, ya dace ga musulmi ya shiga soja a nan ƙungiyar Turai ko kuma ya zama polis?
Shi zama polis ko zama soja ko dukkan kaki ya dangana ga irin dokokin ƙasar. Idan dokokin ƙasar aikin 'yan sanda da polis shine kawai su tsara doka, su tsara dukiya, su tsara mutunci, su tsara addini, su tsare wa mutane rayuwarsu, ba ruwansu da ɓangaren addini. Ba za a ce ka je masallaci ka rufe mutane da duka suna sallah ba. Ba za a ce in ka ga mace da hijabi ka kama ta ba, ba wannan dokar. Amma in ka ga ɓarawo kama shi ko yana sallah ko baya sallah. To in wannan irin wannan ne sai ka shiga. Domin musulunci ya yarda a hana laifi ko da ga musulmi ne. Amma idan ƙasa ta ce cikin laifin da ake kama mutum saboda shi akwai addini, kawai yanzu sai kawai a turo ka kai arrestin ɗinmu ka ce ƙasa ce ta sa ka muna sallah muna karatun Ƙur'ani, kaga mutum ba zai wannan aikin ba.
Na.
Dan ba za ka kyautata wani ka saba addinin ka ba. Amma idan aka ce ƙasa ta ba da ‘yancin addini, kowanne ka yi, amma ba ta yarda da sata, ƙwace, fashi, sai da ƙwaya, jara'im da laifuffuka su ake hanawa, to ka iya shiga don a hana kowa laifi ma wannan aiki ne mai kyau a musulunci. Amma idan aka ce a tura ka ka kashe musulmi ko ka hana musulmi addini, to kaga wannan kuma ba wanda zai shiga wannan aiki.
Gaskiya.
Yawwa, ƙara a kama kan da kai ka kama.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am.
Na'am. Akan kalla, wai tambaya ake, kamar akwai lada ga wanda zai riƙa sauraron Alkur'ani amma bai gane?
Bai gane ba.
Wanda yake sauraron Qur'ani baya ganewa amma yana jin daɗi a ransa cewa magana Allah yake saurare, yana da lada akan kowane harafi da ya saurara. In kuma yana ganewa to ladan ya ƙaru, in kuma ya aikata ladan ya ƙaru. Dama Qur'ani mataki uku ne: alqira'atu wat tadabbur wal amal. Ka karanta ka gane kai aiki. So in kana karanta baka ganewa ko kana saurare kana jin daɗin dai Qur'anin nan saboda magana Allah kake saurare, ka yi itikadin magana Allah ce kuma kana jin daɗin sauraron, ko da baka ganewa zaka dinga samun ladan saurare. Don kuma kana ganewa to ladan ya ƙaru saboda kana gane me kake cewa, wanda shine mataki na biyu. Mataki na uku kuma shine ka aikata wannan abin da ka gane. Ka karanta ko ka saurara, ka gane, ka aikata. Da haka karantawa da saurare duka abu ne da suke da muhimmanci. Kuma sauraron ma za ku ga an fi ƙarfafa saurare. Domin kai kana karantawa wani ne zai saurara. Amma ana karanta kana saurare, shi yasa kuka kafirai ta suke za quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah ce ana karanta Qur'ani ku saurara, ku shiru dan ku rabauta. Kuma ya ce suna cewa la tasma'u li hadha alquran, ka ku saurari alqur'ani. Ashe kenan sauraron Qur'ani ibada ne, shi yasa kafirai suka ce ka a saurari Qur'ani. So in kana saurare a cikin wayarka kana da application da zai dinga karanta ma Qur'ani kana ji, wannan abu ne mai kyau, zuciyarka za ta yi kyau in kana sauraron Qur'ani. Amma kai ƙoƙari ka nemi mai fassara kamar irin wannan, kaga fassara ce wannan cikin wani yare ne?
French.
Wannan fassara ne da Faransanci.
Na'am.
To kaga idan misali za ka yi kana da wannan a hannu, kaga idan ana jan aya kana kallon fassara, to za ka dinga gane me ake cewa.
Akan kalla, wai tambaya, mace ce ke da ciki, to aka biyo ta bashi, bashin azumi. To kuma ba ta samu ta yi komi ba har wannan azumin ya sake dawowa. To yanzu ya kamata ta yi, wace fatawa za a ba ta?
Mace ce mai ciki, mace ce mai ciki ta sha azumi a wace shekara ko?
Eh, na'am.
Saboda ciki, kuma yanzu ba ta rama azumin ba har wani azumin ya kewayo. To shi dama na faɗi cikin abubuwa 12 da ke hana mutum yin azumi ya rama akwai ciki. Ciki amma ba kowane ciki ba, cikin da ya hana yin azumi. Shayarwar da ta hana yin azumi. Sai cikin ya hana, akwai cikin da mai ciki ce tana azuminta. Akwai mai cikin kuma da cikin zai hana ta yin azumi. Akwai mai shayarwar da tana shayarwa tana azuminta. Akwai mai shayarwar da shayarwa za ta hana ta azumi. To muna magana akan wacce ciki ya hana ta azumi da wacce shayarwa ya hana ta azumi, su ne za su rama. Ramawa za su. Saboda haka yanzu ko bata rama ba bayan sallah sai ta rama. Sai dai akwai fatawa mai sauƙi da ke bin wannan, shine in ta kasa ramawa saboda rashin lokaci, kawai ta yi ciyarwa a bakacin azumin. Ta yi ciyarwa a bakacin azumin da ta sha saboda ciki, saboda shayarwa.
Akan makalla, wani bawan Allah ke tambaya, kamar a irin abubuwan da ake ma mamaci ya rasu. Kamar ana iya ma mamaci azumi don ya samu ladan, kuma in haka ne menene ka'idodin shi?
Abin da ake wa mamaci ya dangana ga wani irin mamaci ne. Mamacin babanka ne ko babarka, ko ‘ya'yanka ne ko matarka, ko musulmi ne ɗan uwanka, ko kawai dai musulmi ne. Idan mahaifinka ne ko mahaifiyarka, akwai abin da zaka iya musu, zaka iya musu sadaka jariya. Shine awwaladin salihin ya da'u lahu, kai masa addu'a, ko kai masallaci, kai makaranta, ko ka haƙa rijiya, ka ce wannan rijiyar da na haƙa a ƙauyen can a dinga shan ruwan ana wa mahaifina addu'a, to wannan zai samu mahaifinka. In ko sauran musulmi ne, to abin da ke tsakaninka da su kawai kai musu addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله أعلم تقلبكم ومثواكم. So kun ga waɗannan ayoyi huɗu da na kawo mana duka sun nuna tsakaninka da sauran musulmi shine kai musu addu'a, ka nema musu gafara Allah. Amma iyayenka su kuma kana iya yin sadaka jariya, kai masallaci ko makaranta, ka ce ladan a dinga ba iyayenka, ko asibiti ko ciyarwa ko abin da ya kama da haka.
Akan makalla, wanga yake tambaya ya ce ya ji an ce yin suhur yana da lada sosai kuma an yi zancen shi. To amma ya ce shi yana da matsalar tashi daidai lokacin sahur. Ya ce kamar ya cancanta kawai ya ci abincin shi bayan lisha ya ida salloli in ya so ya tazarce.
Sahur dama shine wanda ake yin sa ƙarshen dare. Kai ƙoƙari ko a cikin wayarka ce ka sa alam. Ka sa alam a cikin wayarka, ka tashi ko ɗan ruwa ka sha. Don wani in yayi sahur jikinsa mutuwa yake yi. Wani in yayi sahur cikinsa kumbura yake yi. Wani in yayi sahur jikinsa mutuwa yake, baya jin daɗi. To amma ko ɗan ruwa ka kurɓa dai ka bi wannan sunnar. Kai ƙoƙari ko ka tashi ko ɗan ruwa ka kurɓa. Zai fi maka saboda ka bi waccan sunnar ta tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku dinga sahur. Annabi ya ce a cikin sahur akwai albarka. To wannan albarka ce ba ma so ka yi asarar ta ɗan uwa.
Akan makalla, shi wannan ya ce an yi zancen itikaf da ake yi a Makka. Ya ce to yana so ya yi, me ake ce mishi, yaya ake a yi shi, tunda shi ya yi bincike ya ga dole sai mutum ya yi rajista, kamar bai iya zauwa haka kawai ya shiga masjidil haram sai ya yi rajista.
Ga mai yin itikafi nan ya baka amsa. Kai ya kake shiga itikafi a Makka? Ana wata rijista ne?
Eh, akwai rejista.
To ga zai gaya maka yadda ake rijista.
A rejistar sai mutanen Makka, in kana waje yana da wuya. Da ne before the abin nan lockdown, before the COVID, kai ka je ka zamna ko na harami, amma yanzu an yi tsari sai ka rejista. Rejista na kuma mutanen Makka ne kawai, kana waje ya yi wuya. Shi yasa dole ne kamar da malam ya ce a Malikiya kai ka yi itikafin kwana ɗaya, kwana biyu, ka kama hotel ka je ka zamna, ko da daga sallar la'asar aka yi sallar tahajjud ka dawo gida, shi ma is part of itikafi da niyyanka, ka dawo kuma ka koma. Saboda in ba kana can ba yana da wuya ka samu tasirai, ka samu abin nan a baka Ka samu wannan permission.
Permission ɗin.
To mu kuma muna bi ta hanyar manyan harami ne suke ba mu wannan gudunmuwa, suke ba mu tallafi. Amma in kana waje you are not entitled. Da yake akwai mutane masu buƙata, amma kai niyya ka tafi insha Allah, Allah ya biya maka bukatunka, ya baka dama insha
To akramakallah, tunda kana da mai ai ga wata tambaya ita ma taka ce. Suka ce wai mutanen da ke zaman Turai in sallar layya ta zo, in suka ce za su yanka rago nan akwai wahala, kuma wani bi su ma kai ba su ma yarda ba da ana yanka ba. Yanda za ka biya wata ƙungiya ce ko wani abu, baka sani ba sun yanka ba su
Allah.
A suna yankawa.
yanka ba, kuma ko naman ma za ka same shi daga baya.
Suna yankawa. In dai ƙungiyar musulunci ne suna yankawa.
To yanzu sai ce sai su suke turawa gida ana musu. To wace fatawa za a ba su musu?
A na yadda yana da kyau mu raya tarbiyya na addinin musulunci.
Mu nuna da yaranmu wannan naman layya ne. Akwai kungiyoyi da yawa za ka ba su sunanka, su je su yanka maka kuma su kawo maka nama. Amma ƙarshen al'amari duka innamal a'mal binniyat. Wannan niyyar layyan nan shi zai bar layyanka ya zama na ya karɓa. Mun fahimci? Kuma ka nuna da yaranka kaman wannan layya ne fa, naman layya. Ko ya layya yake, wallahi namansa daban. Namansa daban yake saboda niyya da kuma faraha na layyar. Shi yasa yana da kyau ka yanka ka nuna da iyalanka da makwabtanka duka kana layya. 'Yan gida kuma ka ba su kuɗi su ma su yi layyar. Mun fahimci? Amma ka tura kuɗi gida kai nan ba za ka yi ba, kawai kana zaman neman kuɗinka wai baka da lokaci. Wannan ba karantarwa addinin musulunci ba ne. Mun gode, wallahu a'lam.
To a Faransa akwai wannan ƙungiyar da take karɓar kuɗi ta yanka ta kawo ma naman gida?
Eh, Turai duka.
Akwai? Shikenan sai a ba su, musulmi ne ko? Ko ba musulmi ba ne? A to ai shine, to ai kaga ba matsala.
Masallaci ma suna yi.
Su yanka ko cinya ɗaya su kawo maka a raba ragowar.
Akramakallah, wai wani bawan Allah yake tambaya ce da yake akwai matsalolin samun sallah a lokaci cikin watan Ramadan. Ya dace ya je ga likita in ya so ya ma ma'aikatar shi ƙarya ya ce bashi lafiya sai ya kwanci shi ibada a gida?
Kamar ya?
Kenan zai je ne likita, sai likita ya ce mashi misali ya tsaida shi aiki wata guda.
Ana hana shi azumi?
A yana azumi amma bai samu yayi salloli wajen aikin nashi, ce bai samu yayi ibada. Kenan in ya je aikin zai wuni ne da azumi, salloli ma sai ya dawo gida yayi.
Eh.
Shi ne yake tambaya wai ya dace
Sai je wurin likita, likita ya bashi takarda ce ba da lafiya.
Kuma lafiyar salau.
he je he ce ma likita bai kuma
Eh, lafiyarsa kalau.
A ina.
lafiyar sa lau.
Ya je karya ne kawai saboda ya samu
A ina. Ai wannan aikin ma ibada ne. Aikin da kake don ka samu halal ibada ne. Shi yasa wani mutum ya wuce yana ta sauri, sahabbai suna ta ɗaukan karatu. Sai wani ya ce, kai, kaga wani lafiyayyen mutum ƙarfafa. Ina ma jihadin ɗaukaka addinin Allah za shi? Sai annabi ya ce idan yana da ‘ya'ya yara, yana da iyaye tsofaffi, yana da mata, ya tafi neman musu abinci, yana kan tafarkin Allah.
Na'am, akramakallah shi kuma.
So da kaga ka je ka ƙi yin aiki kai ƙarya don ka samu ibada, to ai kamar yanzu wani ne ya tambaye ni ya ce a harami yanzu in kai umara ka gama, to ba za a baka ka shiga ƙasa ba in dai baka sake sa ihram ba.
Eh, sai ke sai
To shi yadda yake duk sanda yake son shiga ƙasa sai ya je ya sa ihram, to yana labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak sai ya je ya sake shigowa a matsayin wanda zai sake umara.
sai ya je ya sata iya.
Na ce to ai kai ƙarya. Wannan dawafin naka ba lada tun da kai ƙarya. Ai abin da suka ce mafi a haƙu da ya shiga ƙasa shine mai yin umara.
Mai umura A ba su dama.
A ba su dama. Kai ma da ba dan an ba da wannan dama ba da ka zo yin umara ba za ka samu guri ba.
Da ba za ka samu.
Kuma waɗanda suka fi cancantan kusa da Ka'aba su Allah masu ɗawafi ya fara ambata.
Ƙwarai.
Wa tsahir baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'is sujud.
Littafi.
An tsahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'is sujud. Kun ga ashe Allah ya ce a fara ba masu ɗawafi gurin nan, sai masu itikafi, sai masu sallah. To sai ina jin Sudais ranar da aka yi wannan dokar, ranar ina Maka. Sai bayan sallar isha sai tashi ce daga yau za a hana mutane masu shiga kaya yin ɗawafi a ƙasa, saboda wasu suka zo su cike ƙasar suna yin nafila, sai mai yin umara ya zo bai da guri, sai ya hau sama, shi da zai sauke wajibi sai ya hau sama, kai da kake nafila kana ƙasa. Sai ce to daga yau masu ɗawafin umara su za a bawa ƙasa, wanda zai ɗawafin nafila tunda shi ya sa kansa ya tafi can sama. Icen aka yi haka za a dinga saurin gama umara.
Sai.
Za a dinga saurin gama umara. Kuma sai ka wannan aya ce masu yin ɗawafi na wajibi su ne, ko da masu ɗawafi suka cancanci gurin, to masu yin ɗawafin wajibi su kuma sun fi su cancanta. To kai kuma ka sauke umararka, an baka dama ka yi umara cikin sauƙi ka sauke. Maimakon ka bawa wani mai umaran yayi, sai ka je ka sake ɗauko ihrami sai ka zo ka shiga. Maimakon kai ka tafi sama. To in aka yi irin ka aka samu mutum 100,000 sun yi haka. Yanzu kaga ba za a gane waye mai umara mai kowa ma duk sai aka koma haka. Wata sai su da duba ga da saman da ƙasan kowa da to sun san cewa lalle a ciki akwai maƙaryata. To ko bai kamata a ce ana ɗawafi amma a cikin ɗawafin ana jin akwai wanda shi ba umara yake yi ba. To kaga bai kamata kai ƙarya wajen yin ibada ba. In dai ka sauke farilla ka kawai ka koma sama ka je kai mai tsawon.
Ka yi mai nisan. Shi mai nisan ya fi lada. Sannan mai nisan zai sa maka ya sa motsa jikinka. Shi kuma Alhaji da ya dawo a jiye taho daga ɗawafi a gajiye, shi kuma ya samu ɗan kusa-kusan zai fi masa sauƙi ya gama umaran nan take da wuri. To wannan shine hikimar. To haka nan mutum ba zai yi ƙarya ya ce bai da lafiya wai don ya tafi ya je ibada ba. Amma da sallar farilla ce ba a baka dama ka yi. To kaga wannan dole ne tunda Allah ya sa wajibi sai ka yi farilla, kuma ka samu aikin da ba a farilla, to kaga wannan kana iya ƙirƙiran wani uzuri a daidai lokacin farillan sai ka je ka sauke farilla.
Na'am. To akarmakalla shi kuma cikin da irin wannan tambayoyin ne da yake babu damar yin sallah a ofis. Ya ce kamar in yi shi cikin ofis ɗin shi ya kulle, ko kuma in ya nemi wani wuri ya laɓe ya yi sallar shi daidai lokacin wanka, saboda in bai yi haka nan zai dawo gida ne ya gangama su.
Wannan hikima ce. Amma na ga wanda ya hikima da tafi taka. Wani ya bugo min waya daga Australia, ya ce abin da ya yi sai ya je ma'aikatarsu ya ce shi musulmi ne yana yin daily five prayer, ya za a yi? Sai suka ce ya rubuto. Da ya rubuto musu sai suka sama masa wani ɗaki. Sai aka sa wannan room ɗin an yi booking ɗinsa from kaza to kaza, from kaza to kaza. Sai aka bashi minti 10 a zahar, minti 10 la'asar. Sai aka rubuta aka kafe wannan ofis ɗin kar kowa ya shiga daga ƙarfe kaza zuwa kaza, daga ƙarfe kaza zuwa kaza. Sai aka yi masa booking, yake shiga nan yake sallah. Yace da bai da a ɓoye yake yi, tunda ba lokacin sallah a ɓoye yake sallah, saboda ya ga ba mai sallah a gurin sai yake yi a ɓoye. Amma kawai sai wani tunani ya zo masa, to ya rubuta musu mana tunda sun san addininsa. Sai ya rubuta wa ma'aikatar, ya ce yana son zai dinga yin addu'a sau biyar. Shi musulmi ne, an ce dinga yana roƙon Allah sau biyar, tunda addu'a ba ita ce sallah ba. Sai suka ce to okay, ya rubuto. Sai ya rubuto, minti nawa kake buƙata? Ya ce biyar ɗin ma biyu zai dinga yi, zai yi ɗaya daga gida, sai ya koma gida ya biyu, biyu ne zai dinga yi a nan. Sai suka yi masa bukin, aka rubuta har sai da ya ɗauko hoton gurin ya turo min, gashi an rubuta cewa daga kaza zuwa kaza zuwa kaza kada kowa ya shiga, shi zai dinga yin sallah ciki. Ashe wata rashin magana da tsoro yakan sa mutum ma ya kasa neman haƙƙinsa. Akwai wanda har abin da ake ce mun yake sallah, ya ce gurinsu suna da matsawa yana aiki, ya ce in ya shiga ban ɗaki sai kawai jawo da duma cikin da duma sai ya sa ya goggoge da tawul, sai ya sa da duma ya sallah. Yace ita dai sallah ko ina dole a yi ta, amma ya za ka dinga yin sallah a ban ɗaki? Yace to ai ba a nan ɗin ba, ba gurin yin sallah. Nace ai ko ita sallah ko ina sai ka yi ta, ko a ina sai ka yi ta. In ta kama ba gurin yin ta sai a ban ɗakin, to sai dai ka yi ta a ban ɗaki, amma ba za a yi sallah ba, za a ƙi yin sallah ba.
Akarmakalla shi wannan ya ce yana da ɗan hali amma kuma yana da zaɓi tsakanin ya yi aure ko ya tafi hajji. Ya ce wanne ya kamata ya fara yi?
Ya aure ko ya tafi haji?
Na'am.
Na? Ai ba kai ba ne. Idan ya fi matsuwa da auren, to ya fara yin auren sai ya tafi hajjin. In kuma ya fi matsuwa da hajjin, to ya fara yin hajjin sa ne ya tafi auren. Sannan kuɗin auren su ne daidai da kuɗin hajjin, kuɗin hajjin su ne daidai da kuɗin auren. Idan ya auren ko ba za shi hajjin ba, ko kuma ya je hajjin ba zai auren ba, kowanne an sa manista da'a. Ayo manista da'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Kaga kowanne an sa iko, a haji an sa iko, a aure an sa iko. To sai ya samu iko ɗaya, ko ya aure ko ya haji, sai mu ce wanne ne ya fi damunsa. In ya haji ya sauke farilla, in ya aure kuma ya kare mutuncin addininsa da darajarsa. To in inda yake tunda haji zaka iya wata shekarar, ba sai wannan shekara ba, dama kuɗin ba na hajin ba ne, na auren ne. In ya auren bai da kuɗin hajin, in ya hajin bai da kuɗin auren. To kaga sai duba wanne ya fi buƙata. Idan akwai barazana inda yake akwai mata suna yawo tsirara, in bai auren ba zai je afkawa wata, to ƙara ya fara. In kuma zai iya kamewa, in ya je sai ya ce Allah kuɗin nan dama aure zan yi, amma saboda mahimmancin haji na haƙura na zo na yi haji, Allah ka kawo min kuɗin aure in na koma. Sai ga Allah ya bashi kuɗin auren. Ta ƙarshe.
Yanzu ma tsora wajen 20.
A ai takaita za.
To, na'am. Akarmakalla wai wata baiwa Allah take tambaya kamar wanda a nan duniya bai da lafiya ko yana gurgu ko kuma haka irin rashin lafiya ta taɓa hankali. To in aka je lafiya me yake da suna duniyar barzakh zai tashi mai hankali da ran ko kaza?
Ai kowa je lahira warkewa yake. Da gurgu da makaho da kuturi da mahaukaci da mai kafa ɗaya da mai kunne ɗaya, komai ba ka da shi a duniya, an ka tashi lahira sumul za ka tashi, fes za ka tashi, ba ka da wata larura ko ƙwaya ɗaya. Haka mutum zai tashi gaban Allah. In ka gan shi da wata sabuwar larura, sai dai an sa shi a wuta kuma wuta ta ƙone shi, amma kowa sumul ful zai tashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda ake haihuwar jariri fes ɗin nan, to haka kowa zai tashi.
Akan kalla, wai wannan wata mace ce take tambaya wai menene hukuncin ƙarin gashi ko kuma a sauya mishi kala?
Duka bai dace ba. Da ƙara gashi da sauya masa kala duka bai dace ba. Saboda mun gano ƙara gashin nan yana haifar da matsaloli da yawa. Ko da ɗan Brazil ne, ko na doki ne, ko na gashin dabba ne, ko na wata mace ce ta siyar, duka dai ƙazanta ce. Domin bayan mun yi bincike, mun gano irin an da aka daga Brazil, wata mace ce ke bari gashinta sai ya yi tsawo, sai ta je a aske mata, sai a sa shi a chemical a wanke. To ya za a ɗauko daudar wata, wata a ɗora daudar wata a kanta in ba ƙazanta ba? Sannan na jikin dabba ne, dabban nan ta yawa ma ba dabba da ake ci ba ce, an ɗauko gashin wata dabba an ɗora a ka. In kuma wanda ake yi ne daga wasu sinadarai na kaza kaza ake haɗa ake yin sa, to kowanne. Sannan kuma in kika ɗora, an ma san dai ɗorawa kika yi. In wani zaki burge ma ba burgewar. Yanzu akwai wanda nake gani a social media, shi kuma yawo yake yi da wata irin abin nan na iska, sai mace za ta wuce da ya in yi haka haka haka, sai kaga gashin ya tashi sama.
Akan kalla, ita wannan tambaya guda biyu ce za mu haɗa da yake suna kusa da kusa. Wai tambayar da take, wanda ke da matsaloli na tunani, miyagun tunani, kamar ya riƙa jin wani shi dai abu dai na ɓanna wanda yake yin ta addu'a zai yi don ya fasa yin wannan lokaci.
Idan mutum yana da mugun tunani, yana shirya masa munanan abubuwa, matakai uku zai ɗauka. Na farko, ya dinga yawan addu'a. Addu'a shine amantu billahi wa rusulihi, amantu billahi wa rusulihi, ta karanta wannan. Na biyu, ya daina zama shi kaɗai, ya dinga zama cikin jama'a. Saboda zama kai kaɗai shi yake sa shaiɗan kuna hira da shi yana kama ka irin waɗannan abu. Na uku, idan abin ya faɗo masa, ya ƙoƙarin ya sar da shi da tunkuɗe shi kai yayi. Ko ya ce masa sallarka ba ta yi ba sake kaka sake, alwalarka ba ta yi ba sake kaka sake. Kama ruwan da kai bai yi ba sake kaka sake, komai ce kaka yi. To rashin yin shine maganin. Amma in kai to kayi ta repeating kenan. Kayi ta repeating kenan, haka ma kamu da ciwo. To wannan abubuwan guda uku mutum ya riƙe su, insha Allah zai maganin waswasi da kuma mummunan tunani.
Akan kalla, ita kuma wannan ta ce kamar mace da ke tsoron ta yi iyali a ƙasar nan saboda illar tarbiyya da ke ko kuma matsalolin tarbiyya. Ta ce ta zaɓi kawai kar ta yi iyalin, shi ne take tambaya malam ya ka gani.
To, ita da mijinta, a cikin Adabuz Zifaf ya kawo cewa idan mace tana son ta dakatar da haihuwa saboda matsalar tarbiyya ko aiki ko tafiye-tafiye, ta shawarci mijinta. Idan ya amince shi kenan, tunda shi yake son 'ya'yan shi da ita, ita ba ta so baya so, to wa zai ce dole sai an yi? Amma dai yana so, to sai su je can ya mata ciki a gida, ta haihu sai kuma ta dawo gida, sai ta dawo nan. Su zama suna zuwa haihuwa can gida, suna kuma zama a nan. Idan suka shekara 2 a nan sai su tafi gida shekara 1, to in ya je sai ya mata ciki a can, da ta haihu sai a nemi mai shayarwa ta karɓi ɗan, ita kuma sai ta dawo nan, sai ya zama 'ya'yan tana tara su a can ana musu tarbiyya, ko kuma tana haihuwa a nan sai ta ɗauki ɗan ta mai da shi gida. Akwai yara da yawa da suna nan a makaranta ta, sun je suna can suna hadda Qur'ani, wasu daga America, wasu daga Ingila, wasu daga nan, wasu daga duk wannan abin da ya kai mun yara da yawa suna nan yanzu sun yi hadda Qur'ani. In suka gama secondary school suka yi hadda Qur'ani sun samu tarbiyya sai su dawo nan, ko su jami'a ma a can sun gama jami'a su dawo, sun dawo da tarbiyya da addini, ba za su samu barazana ba. Amma yaro ya girma a nan, irin wannan dokokin da nake ji masu wahala, idan mutum ya girma to wataƙila ba sa a ci ba ma sai ya je yaron kwashi yaron, tunda mun Afirka mun saba da rankwashi.
Ka je ka rankwashi yaro a ƙwace maka shi, a je a ba wani namiji da namiji a ce su kula da shi.
Jirgi na ƙarfe 7.
Jirgin ka ƙarfe 7. Eh to.
Zan
Eh to, ai tashi za mu yi dama.
Kamin
Eh, tambayar ƙarshe ne.
Na.
Ya ai sallama za yi. Tashi za yi.
Akan kula zai yi latti.
Hmm?
Zai yi latti har shi
Zan yi latti.
Eh, waye zai kai shi?
zai tafi shi.
Okay.
Eh, na.
To.
Kawai je ka, je ka.
A'a, ya sallama da mutane.
Na.
To jama'a, jirgi na ƙarfe 7 zan wuce zuwa airport, shi sa min gafara, kuma ni ma na taso London ne zo saurari malam.
Zai kama hanyar London yana jirgin sa.
Shi sa kun samu babban garabasa.
Na.
Kada ku tashi ku bar nan ba da take away ba, ba da garabasa ba. Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah kai kowa gidansa lafiya. Allah shi mara ku albarka. Allah ya kiyaye malam. Allah ya mara rayuwarsa albarka. Mun gode.
To kai ma muna maka addu'a yadda ka zo Allah kai ka lafiya. Bukatunka na alheri duka Allah biya ma. Allah ma albarka da matarka waccan ta London da ta Najeriya duk Allah ya musu albarka. Da ƴaƴanka na nan da na can duk Allah ya musu albarka.
She. She. Na. To,
Allah ya tsare haka.
wata tambaya wata baiwar Allah ta ce, ake ce mishi kamar wai tana iya amfani da ruwan Zamzam saboda matsalolin fata ko kuma irin haka kula da matantakarta.
To ruwan Zamzam dai ruwa ne mai albarka, amma ba a kawo cewa shansa ko amfani da shi yana gyara fata ba. Ban san wannan ba, amma dai na san yana sa wa jiki albarka. Ma'u Zamzam lima shuriba lahu. In ka sha da niyyar albarka, da niyyar magani, da niyyar kariya, da niyyar tsari, musamman kana karanta Fatiha a ciki, kana sha kana shashafa a jikinka, duk wasu larurori da aka kasa gano kansu a asibiti, saboda ba na asibiti ba ne, za ga Allah ya warkar da su kai su. Ni na gwada wannan kuma jama'a da yawa sun gwada sun gaya min, dai za ka ɗau ruwan Zamzam karanta Fatiha ko so ɗaya ko so bakwai ka karanta a ciki, ka sha ɗan ragowar ka zuba a hannunka ka mummulke a jikinka, wallahi za ka ji wasai, za ka ji wasai. Abubuwa da yawa za ka ji sun da suke damunka, har sihiri da tsafi da waye duk ana karya su da ruwan Zamzam da Fatiha.
Akan muka dawo wata baiwar Allah take tambaya kamar yanzu in ana ɗawafi tana da bala'in mantuwa, shi ne ta tambaya ta ce ta ga wani ɗan carbi mai ɗa bakwai da ake wanka, ta ce ya cancanta ta yi aiki da shi.
Ba laifi mutum ya samu abin da zai dinga ƙirga ɗawafi kai ya manta. Wannan ba wani abu ba ne, saboda in ba haka ba sai ka rikice, wani sai ya bi ya ce ɗaya ne, uku ya ce huɗu ne, amma kana kai ɗaya ka ja, kai ɗaya ka ja, kai ɗaya ka ja, ka san guda nawa kai.
Kan kalla wanda take tambaya wai yaya ne za ta yi ta ƙarfafa alaƙarta da Ubangiji, musamman ma tana cikin yanayi wanda ake ce mishi kamar imanin nata ya ɗan yi low.
Abin da zai ƙarfafa alaƙarka da Allah tauhidi da imani da taƙawa da karatun Ƙur'ani da neman ilimi da ibada. In tana da miji ta kyautata alaƙarta da mijin, in tana da iyaye ta kyautata alaƙarta da iyayen, sannan kuma ta zauna da mutane lafiya. Domin an gaya annabi wata mata tana kwana sallah amma tana cutar da makota, ya ce ‘yan wuta ce. Aka ce wata kuma tana ba ta kwana sallah amma tana kyautata mutane, ya ce ‘yan aljanna ce. Saboda haka ibada tana da alaƙa da kyawawan halaye. So za mu tsaya a nan insha Allah, sai a yi haƙuri da ragowar tambayoyi saboda lokaci ya yi, kuma mun gaya musu dama za mu tashi kafin magariba saboda su zo su gabatar da sauran program ɗinsu. Na'am? Eh to bismillah gurguje. Eh.
Na.
In gane ya ce kamar inda yake ba na ce a dinga yin shafi 20 bayan kowace sallah, ya ce to inda suke sallah ma da kyar ake yi. Da aka ba shi da lokacin da zai yi karatun Qur'ani mai yawa.
Mm.
Tunda an ce wanda ya kulhu Allahu kafa ɗaya kamar ya karanta Qur'ani 1/3 ne, in ya kulhu Allahu uku kaga zai samu ladan sauka. Shortcut kenan. To kaga ai dama fattaqullaha mastata'tu. Abinda ka samu dama shi za ka yi. Wani yana da lokaci, shi yasa na karkasa muku da yawa. Wani in ka dawo za ka yi karatun, wani sai zai tafi zai yi. Wani bai da lokacin duk bayan sallar farilla ya tsaya ya karatu, amma zai iya yi da safe ko iya yi da daddare gaba ɗaya ya haɗa ya yi.
To sai ka dinga yin naka da daddare kafin bayan ka dawo. Don wani wajen kallon talabishin ma kawai zai rage da shiga waya da shiga TikTok da social media. In ya rage wannan lokacin da azumi, a nan zai samu lokacin karatun Qur'ani. Wani kuma kawai zai dan sa phone ɗinsa ne ko a wurin aikinsa, wani zai ɗauka ma waƙa kake ji, kai karatun Alƙur'ani ka makala kake ji. In ka samu ofis ba ko a cikin ofis ɗinka, sai ka ɗauko Ƙur'anin ka, ko a cikin waya kamar yanzu akwai Ƙur'ani, sai ka buɗe kana bi. To kaga ashe a cikin ofis, a tafiya, a mota, wajen aiki, duk mutum zai iya amfani, ba sai ya tsaya ba yana yi. Kana tsaka aikin ma zaka iya kana sauraron Qur'ani kana bi. Insha Allah.
Na'am. To haka makalla, sauran abubuwan ne da wanga mutane da yawa sun ce suna buƙatar addu'a kuma suna buƙatar su ɗauki hoto da malam.
To mu fara da addu'a, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, da muka zo nan, Allah ka mai da mu lafiya. Waɗanda suka yi hidimar zuwan mu, suka tsaya da zirga-zirga, musamman shi injiniya Muktar da kuma shi wato Abu Islam da sauran waɗanda suka ba da gudunmawa har suka taro mutum daga airport har muka gama. Yanzu ni ma daga nan airport ɗin zan wuce kamar da shi ma ya wuce. Saboda haka muna fata Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda suka yi ta zuwa muna gaisawa da wanda suka yi ta mana abinci da waɗanda suka yi ta ga su nan dai, duk Allah ya saka musu da alheri. Sannan kuma na san wasu aiki suke a nan cikin ku, wasu karatu suke yi, wasu na da takardu, wasu ba su da su, wasu na da aiki mai maiko, wasu na da aiko matsakaici, wasu kuma ma aikin ma bai samu ba. Da duk na muku addu'a ko Allah ba shi nasara a gurin aikinsa. Sannan wani yana da iyali, Allah ya zaunar da shi da iyalinsa lafiya. Wani yana da ‘ya'ya, Allah ba shi ikon yi musu tarbiyya. Wani ma ba iyalin ba ‘ya'yan, to Allah ka iyalin nagari ya kawo kuma masu kirki masu tarbiyya. Sannan wani gashi ya ce zai aure ko ya tafi haji. To ni dai shawara ta ka fara yin auren, kamar na ga auren ya fi damun ka, dan da ba da haka da ba za ka tambayi hajin ba. Ka yi auren shekara mai zuwa sai Allah ya hore maka insha Allah wani zuwa hajin. Sannan akwai waɗanda suke da nauye-nauye a kansu na iyayensu da 'yan uwansu suna can gida, to muna fatan su ma Allah ba su ikon kyautatawa iyayen nasu. Sannan akwai wanda suka ce mana suna fuskantar matsala, su ma muna musu addu'a Allah ya yaye musu. To Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri, kowa damuwarsa Allah ya yaye masa, kowa bukatarsa ta alheri Allah ya biya masa. Wanda suka ba da gudunmawa na wannan taro Allah ya saka musu da alheri na zahiri da na baɗini, duk muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Allah ramma sai kai mana karatun Alƙur'ani ya zama shine ƙarshe, sai kuma a fita yawanci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allah ramma muna godiya, Allah saka da alheri. Dan uwan Habibullahi ne shi Allah ramma ne, shi Habibullahi shi ban san shi ko shi tilawa ta sa ta haɗu ba, amma dai ga kaninsa shi tilawa sa ta haɗu. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa albarka, Ko Allah ya saka mu da alheri. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. نسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.